Suka bayyana ma mukallifai ma amarahumullahu bihi, ga abin da Allah ya musu umarni da shi. Mukallafai su ne balagai masu hankali. Wa annahu yajibu ihtiramuhum, kuma ya wajaba a girmama wa'innan annabawan. Wa Allah yufarriqa bayna ahadin minhum, kuma kar a raba tsakanin wa'innan annabawan. Duk rikicin da ake yi a duniya yanzu ana rikici ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba za su gushe ba, na gaya muku, ba za su gushe ba suna yakan manzon Allah, ba za su gushe ba suna yin batanci ga manzon Allah. To idan ba su yi batanci da manzon Allah ba, me kake so su yi bayan hasada ta ci su a zuciya, bayan kiyayya da rashin sanin yadda za su yi? Annabi ya mutu sama da shekaru da yawa, amma ba su daina faɗa da shi ba. Shari'arsa tana tafiya. Na faɗa da zuwa da furi huɗu ba, na ce zagin manzon Allah da cin mutuncin manzon Allah da aka yi a ƙasan Faransa ba kaskanci ne ga musulmai ba, wallahi izza ce, ɗaukaka ce ga musulunci da musulmai baki ɗaya. Wannan kuma ya ishe mu daraja, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. Kuma na gaya maka wannan darajta musulunci ne. Za ka ga yanzu musulunci ya ƙara gaba ne ba baya ba. Idan sun yi haka ne zan su tozarta musulmai don su aibanta musulunci a idon duniya. A lokacin suke ƙara buɗe ma mabiyansu ido cewa musulunci gaskiya ne. Jama'a, kun fahimci haka da kyau? In ba addinin musulunci ba, ku kwatanta min wani addini. Duk wani addinin da aka yi shi a baya wanda annabawa suka zo da shi, ba za ka kwatanta shi da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba, saboda daban yake kaf ɗinsu. Saboda duk annabin da ya zo da shari'a, bayan wucewan shi da ɗan lokaci sai a manta da shari'ar, ba ka sake jin duniya, kuma mutane sai su koma kan ɓatarsu, shirkansu, sai in wani manzon ya zo ya sake jaddadawa. Amma yau annabi ya mutu yana kabari sama da shekara 1000 yana kwance, amma musulunci karuwa yake ko raguwa yake yi? Wannan ya ishe mai izza. Ko wannan kada aka baka misali kan gaskiya ne musuluncin, ka yadda kawai gaskiya ne, saboda kullun shiga ake, kaman sabo ne yanzu ma, kaman yana ƙara renewing ɗin kansa ne. Kullun shiga ake, su kuma ana shiga ba a shiga. Da wuya kaga an nuno pastor yana cewa ga wani ya zo an san kiristanci. Da wuya kaga an nuno haka. Amma ba za ka lissafa masallatayya da wajajen wa'azi da mutane ke zuwa karɓar musulunci ba. Su yanzu suna ma ƙoƙari ne na ciki ne a daddan ne su kasu fita, ba wai ana maganan na waje su shigo ba ne. Ina fata ka gane, kun gane ai. Na ciki ne a daddan ne su kasu fita. Amma mu musulunci gashi nan ƙofa buɗe, zai wuya rana ta fito ta fada wani bai musulunta ba. Zai wuya rana ya fito ya fada wani bai musulunta ba. Kullum samun wannan shine fa abin da ya sa ma arna bakin ciki, shi ke ƙara tada hankalinsu a duniya. Saboda wannan population ɗin da ake magana yana ƙaruwa, ana yawan kawo labarai cewa musulunci yana ƙaruwa kamar wutan daji yake ci a duniya. Gashi nan a ce kaza, a ce kaza, miliyoyin musulmai sun mutane sun musulunta, sun karɓi musulunci. Kai ba dole arna su shiga tashin hankali ba? To in ba su yi aibanta manzala ba, me kake so su yi su huce? Ba abin da za su yi su huce in ba haka suka yi ba, domin abin na cin su a rai. Dan mutum ya cika ya kumbura, in bai fashe ba, me kake so yi? Wannan shine abin da suke yi. Amma wannan ba komai zai kara musu izza ce, domin ko yanzu kasuwa ta watse, dan koliyawa ya ci riba, domin sun gane cewa duniya cike take da masoya manzo Allah. Wallahi hatta a ƙasar nasu ma ba abin da za su iya yi. Wallahi la yadurru ka shay'a, ba za su iya cutar manzon Allah da komai ba. Ka kwatanta wanda yake ƙoƙari ya zagi manzon Allah ko ya aibanta manzon Allah da mutumin da ya daga kansa sama wai yana so ya tofa ma rana kaki ya bata rana. Me kake tsammanin abin da zai faru? Ƙarshe kakin zai dawo mai fuskan shi wata. Allah ya kara manzo Allah daraja. Shi yasa ya wajibi ne a girman manzo Allah. Mun ba da fatawa da zo na san wasu ba su zo firi huɗu ba, cewa duk kayan da ya fito daga ƙasan Faransa ku yi tawaye da shi. Shine hanya na ƙarshe da za mu iya nuna wa Faransa cewa mu masoya manzo Allah ne. Mu nuna musu cewa lalle masoya manzon Allah suna da rana. Idan suka ga arzikinsu, tattalin arzikinsu ya yi ƙasa, tunda shi ya ce shi yanzu ya kafa kafan karan tsana ga Annabi Muhammadu. Domin kuma yanzu muka kafa karan tsana ga duk, ba ma bukatan abin, ba abin da muke buƙata da ƙasan Faransa, ba abin da muke buƙata nasu, kuma da su ko babu su za mu rayu kuma cikin aminci, cikin izza. Da su ko babu su za mu rayu cikin aminci, cikin izza. Wani shi da yake bai san darajar manzo Allah ba, in ana irin wannan magana wani ba fahimta fa yake ba.
Sai ce wai to shi wani abin ne za a ci tada hankali? Wallahi suna da shi akan wani abu za a riƙa wani tada hankali ana magana kaza kaza saboda kawai a'udhu billahi. A am lam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun, shine ba su san manzon su ba ne, ba su san waye manzon Allah ba. Amma shi yanzu na tabbata, na rantsi da Allah, ko rantsuwan nan na yi ba kafara ba, shi yanzu shugaban kasan Faransa da ya wannan, hankalin shi ba a kwance ke ba wallahi. Kuma na rantsi da Allah, shi da kwanciyar hankali har kiyama ta tashi in ba to baya ba. Ai babu wanda zai taɓa manzo Allah ya kwana lafiya. Ai kullun na san in zai kwanta bacci tunani yake za a kama hari, yana tunanin komai zai iya faruwa, kuma wallahi komai zai iya faruwa. To ka gani wa'annan abubuwan da ke faruwa a duniya bai ishe su ishara ba, bai ishe su ishara ga abin da ke faruwa ba. Allah ya kara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Wal imanu bil yawmil akhir huwa at-tasdiqu bi yawmil qiyama. Iman da ranan ƙarshe shine kai gaskata da ranan kiyama. Wa mashtamala alaihi min al-i'adati ba'da.